Masu kallon, barkanku da kasancewa, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Gwagwarmaya. Kamar yadda kuka sani dai, mun tsaya ne daidai inda hakimi yake ba mu tarihin yadda ya shiga karatun wato Alkur'ani, wato karatun allo kenan. Bisa shari'a dama kun san cewar a ƙasar Hausa akan fara karatun Alkur'ani kafin a je karatun boko. To za mu ji inda hakimi yake ba mu bayani akan yadda aka shiga karatun shi allo da kuma irin malaman da suka karantar da shi. Salamu alaikum.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani, a al'adarmu ta Hausa Fulani, yaro yana tasowa ɗan ƙarami ake sa shi a makarantar allo. To alhamdulillahi, ni tun da zan fara makarantar allo, na yi sa'a a makarantar kakana na fara. Shi kakana wanda sunansa aka sa min, Malam Ishaku, babban malami ne a Tofa, kuma yana da makaranta da almajirai da yawa suke karatu. Saboda haka mu duk 'yan gidanmu ma a nan suke karatu. Saboda haka a nan na fara karatun allo, a nan na yi babbaƙu, na yi farfaru, duka a nan na yi. Kuma a lokacin da shi takwarana ɗin, kakana Malam Ishaku, shi malamin Ɗan Kade Ibrahim ne. To da aka ba Ɗan Kade Ibrahim hakimin Tudun Wada, sai ya ce ai sai su tafi tare. Saboda haka sai ya tafi da shi Tudun Wada, sai masa limamin Tudun Wada. Har yau ɗin nan da kake magana, 'yan uwana ne limamin Tudun Wada ta Ɗan Kade ɗin nan. To da ya tafi, sai aka kai ni makarantar wani Malam Buhari. Shi kuma Malam Buhari nan shi ma babban malami ne, kuma gidansa ba shi da nisa da gidanmu. So a can na rinƙa zuwa a unguwa lungu, muna kiran lungun Alƙalawa. A nan na yi karatun allo har aka, to karatun allo na Islamiyya har Allah ya sa aka sani a makarantar boko. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka, mahaifina malami ne sosai. Saboda haka shi kansa a wurinsa ina da karatun da nake yi. Ƙanina da yake bi na, shi dama ba a sa shi ma a makarantar boko ba. Karatun Islama ɗin nan shi ya ta yi, shi sai da ya zama hafizin Alkur'ani ma. Kuma abin mamaki, yanzu shi ne ma dagacin garin Tofa. Galadima na ne kenan. Shi ne yake dagacin Tofa. To saboda haka malamai biyu su ne na karatu a wurinsu. Na ɗaya dai kakana ne, Malam Isyaku, sunansa ma aka sa mun. Sannan na biyu Malam Bukhari, shi kuma babban malami ne, unguwarmu ɗaya da shi, a nan na yi karatu.
Kasancewar karatun irin wannan karatun akan yi gwagwarmaya da mutane daban-daban. To ko za a iya tuna irin mutanen da kuke irin wannan karatun da su wanda za ka iya tuno su a cikin zuciya?
Eh, alhamdulillah, na boko dai su zan fi tunawa. Dan na karatun Islamiyya duk muna 'yan ƙanana muke yi. Of course, har wasunsu suna nan da rai, na gansu ma muna hira da su da sauransu. Amma dai na boko shine zan iya faɗar, alal misali, karatu da na yi na senior primary a Gwarzo, na yi da kamar su Sarkin Shanun Kazaure, Alhaji Abdulkadir Adamu, su ministan gona ɗin nan na yanzu, Alhaji Sabo na Nono. Waɗannan duk tare muka yi karatun babbar firamare da su a Gwarzo. Da na zo Rumfa, nan kuma ma na haɗu da wasu su ma da yawa. Su a nan na haɗu da su da yawa saboda shekara 8 ma zan ce na yi a Rumfa. Saboda haka na zauna da, of course, kamar su Sarkin Shanun Kazaure, tare da shi muka taho dama. Amma bayan nan akwai su Muhammadu Isma, su, Allah ya ji ƙan rai, Injiniya Magaji Abdullahi, ajinmu ɗaya da shi kuma abokina ne sosai. Sannan akwai irin su Kabiru Khalil, su, yauwa, su AT Abdullahi wanda ya taɓa yin deputy governor a Kano, su, of course, su Hamza Tirabu, su Ambassador Ahmed Usman, su Ibrahim, su Ismaila Usman wanda ya taɓa yin ministan kuɗi na Najeriya Kuma ya taɓa yin mataimakin gwamna na Central Bank, Ismaila Usman, shi ga kujera ta ga tasa ma a secondary school. Kuma har gobe yana nan da ransa, kuma abokina ne, muna zumunci da shi.
Misali, kamar ita gwagwarmaya ta aiki bayan an gama karatu, gashi a zamanin ku ba kamar yanzu ba. Da an gama karatu sai mutum ya samu aiki.
Ƙwarai kuwa.
An shiga aiki. To gwagwarmaya za a gaya masu kallo irin gwagwarmayar da aka sha a lokacin da ake wannan aiki.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, mu a lokacin mu gaskiya aiki baya wahala. Dan ni sanda na gama jami'a wajen ayyuka huɗu na samu. Kuma kafin ma in je jami'a, lokacin da na gama sakandare an yi abin da ake kira a ware. Duk inyamurai sun gudu sun koma ƙasarsu. Na samu aiki a Central Bank ma na samu aiki. Amma principal ɗina na wannan lokacin ya ce a'a, lalle in ci gaba da karatu. Haka da na gama higher school certificate ɗina, shi ma na samu aiki a UAC. Manaja ma aka bani trainee. Bayan na koyar a Kano Community Commercial School, a nan na koya wa su Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau ɗalibi na ne. Lokacin na gama higher school certificate na koyar a Kano Community, ni na fara koya masa lissafi har ya je ya sami digiri a lissafi. Waɗanda muka haɗu da su a wannan secondary kenan. Kuma to a jami'a kuwa nan ma mun haɗu. To a nan ne muka haɗu ma da 'yan wasu gurare da yawan daban-daban. Alal misali, akwai wani babban abokina yana nan kuma har gobe, Ibrahim Aliyu Sardaunan Mina, shine mai kamfanin Urban Shelter. Ajin mu ɗaya da shi, kwas ɗaya muka yi da shi a university tattalin arziki. Haka akwai Professor Tukur Sa'ad, shi architecture ya yi a lokacin, amma ya yi vice chancellor na University Abuja, Minna. Haka akwai, Allah ya ji kansa, kwanan nan ya rasu, Matawallin Kwantagora, Abdullahi Ma'aji, shi ma tare muka yi university da shi. Akwai, Allah ya ji kansa, Alhaji Gidado Bakari, shi ɗan Yola ne, shi ma ya yi executive director a Bank of Agriculture, shi ma tare muka yi ajin mu ɗaya da shi. Haka akwai Dahir Muhammad, shi ma ɗan Adamawa ne, ya yi managing director na New Africa Merchant Bank, yanzu haka yana zaune a Kaduna kuma director ne a kamfanin PZ. Akwai irin su kamar su Dr. Shamsuddin Usman, su ne suke bayan mu da shekara ɗaya. Irin su Kasim Musa Bichi, duk a bayan mu suke da shekara ɗaya, da marigayi Injiniya Ibrahim Khalil Inuwa. Kuma akwai su Dr. Bello Halliru Muhammad, wanda yake ya yi shugaban PDP na ƙasa, ya yi kuma ministan communication na Najeriya. Kuma har gobe muna tare da shi, yana zaune a Abuja. In fact, shi lokacin da muka yi jami'a tare da shi ma ya yi president na Student Union ta ɗalibai. Ni kuma lokacin ni ne speaker na parliament a ABU Zaria. To saboda haka abokina ne shi ma ƙwarai da gaske. Akwai Sanata Abubakar Na'amu, shi ma daga Kebbi yake, abokina ne sosai. Akwai marigayi Abubakar Anka, daga Anka yake a Zamfara State ta yanzu, shi ma abokina ne, Allah ya masa rasuwa. Akwai Zailani Kalgo daga Kebbi, ɗan Kebbi ne amma shi yana nan da rai, shi ma abokina ne, ya kai har permanent secretary ya yi, kuma shi har America ma mun yi karatu da shi.
Ga dukkanin alamu an ci tudu biyu, an yi aiki kuma sannan akwai gwagwarmaya ta kasuwanci. To mai kallo zai so ya ji bayan aiki da aka ci To ya batun kasuwanci kuma da me aka fara?
kasuwanci ba. To alhamdulillahi, shi kasuwanci, zuwa na America da na yi babban digiri na masters, a sannan kasuwanci ya shiga raina. Saboda ba inda za ka je ka ga ƙuru-ƙuru ake daraja kasuwanci irin America. Saboda haka dama sai na dawo da niyyar lallai ni kasuwanci zan shiga. So Allah ya sani, 1979 sai na kafa kamfanina na yanzu da ake kira Tofa General Enterprises Limited. Wannan kamfani da na kafa shi, da farko saye da sayarwa na fara. Na buɗe ofis da farko a Sabon Gari, daga baya na dawo Bello Ɗandago Road. Saye da sayarwa kawai nake. Tafiya nake yi Lagos in siyo mota guda ta sukari ko ta gishiri Ko ta shinkafa, duk abin da ya samu. Kuma ina Bello Ɗan Dagwaro da 'yan kasuwar Sabon Gari, ni ne na zama kamar wholesaler ɗinsu. Sai su zo su yi ta saye, suna shiga kasuwa da shi. To a hankali ina da abokan nan nawa da muka yi karatu da su a America, irin su Abubakar Anka, su Zailani Kalgo ɗin nan, 'yan Sokoto State. Sai suka ce da ni, kai ka rinka zuwa nan mana, da lokacin dukkaninsu sun zama manya-manya, sun zama permanent secretary, ka zo mu rinka baka kwangila kana yi. Saboda haka sai na haɗa kasuwancin da kwangila. Amma lokacin sai na zaɓi harkar science equipments, medical equipments, workshop equipments, specialized abubuwa dai wanda suke lokacin babu mutanenmu da yawa a ciki. Sai na rinka zuwa duk a Sokoto ɗin nan ni ake ba. Ko wasu kawo generators, har Government House na Sokoto na kawo mata generators. Daga Ingila kuma zan je in siyo in kawo. Duk waɗannan abubuwan daga Ingila galibi da Germany nake siyowa ina kawowa. To wannan ta sa kasuwanci na sai ya haɓaka. To sai na fara tunanin ya kamata kuma, tunda ni economist ne, na san cewa production shine wani abu a kowane economy. Ce to ni so nake in fara wani abu na production. Abin da na fara yi, duk Tofa kullum sai an zo Kano an sai burodi an kai Tofa. Saboda haka sai na je na fara buɗe gidan burodi a Tofa. In fact sunansa ma Tofa Pioneer Bakery. Ita na fara yi a Tofa. Sai gashi ƙauyukan Tofa ma sun daina zuwa Kano sayan burodi. Nan za su je su sayi burodi. Kuma na sami 'yan kasuwa da yawa. To daga nan ne sai na ce to ya kamata in shiga another production. Sai na ce printing zan yi. Printing ko dalilin da ya sa na shiga printing, Mai Nasara yana da printing press. Da zan fara business, shi na ce zan je in yi wa aiki na shekara 3 kafin in fara business ɗina in ya yarda. Shi kuma tun lokacin muna tare da Audu Bako, mutumin Audu Bako ne. Allah ya haɗa ni da shi. Sai ce ka zo. Saboda haka ya bani general manager a kamfaninsa, ina tafi masa da duk printing press ɗin shi da block factory ɗin shi da steel construction. To ta nan na samo cewa na san harkar printing. Sai na ce zan buɗe printing. A nan Hotoro na fara Tofa Commercial Press. 1982 ta fara aiki. 1982. Saboda haka ta nan na shiga wani abun. Daga nan ne sai na shiga, na je wani exhibition a Germany, a wani gari da ake kira Dusseldorf. Akwai wani exhibition da ake duk shekara 4, ana kiransa Drupa. Na ta'anin takarda ne da printing da komai. So da na je can, ni printing ya kai ni. To amma da na je a wurin sai na ga abin toilet paper. Sai ya bani sha'awa. Sai in ce to ai ko wannan machine ɗin in zan siye shi in je in rinƙa yin toilet paper, abu ne wanda yake, of course, an economist na sani cewa consumable ne. Saboda haka abu ne market ɗin shi baka da matsala. Saboda haka nace kai ni wannan toilet paper nan sai na yi ta. Na tambayi kamfanin, suka bani sunansu, suka bani, har na je factory ɗinsu ma da yake dama a nan Dusseldorf ɗin suke. Saboda haka na karɓi quotation, na dawo, na zo na buɗe musu letter of credit. Aka kawo min machinery ɗin nan. Injiniyan su wani Mr. Abel, ba na mance sunan shi. Takanas ya zo da kansa, ya zo ya haɗa mana komai. Na fara kawo takarda daga Scandinavia, Norway in particular, daga Oslo na da wasu masu sai da takarda, da kuma Ingila, akwai wani kamfani Paper Traders. Su ma na rinƙa sayowa a wurinsu. Ina kawowa. Shi kenan sai na fara yin toilet paper. A lokacin akwai wani kamfani da ya fara yin toilet paper a Kano. Na mance sunansa wallahi, amma dai sai na zama competitor ɗinsu. Sai na fara yi. To alhamdulillahi sai na samu suna a toilet paper ɗin nan. To daga nan sai na ce kuma ai gara in fara yin ta box tissue ɗin nan. To shi ma a wajen the same exhibition na shekara 4 ɗin nan na je na samu wani kamfani, shi kuma daga Ingila suke. Su kuma suka bani quotation, shi ma na dawo na yi order machine ɗin. Suka turo su ma baturensu ya zo ya haɗa mun. Sai na fara yin ta box. To ana nan, ana nan sai na ce ah to ai na je shi ma similar exhibition na je, sai na ga machine na exercise book. Sai ce exercise book ga makarantu da konansu da komai. Ai ni zan shiga wannan. Nan ma sai na shiga.
Shi sai na wani factory daban ma na exercise book, na kiran shi Tofa Exercise Book. Daga nan na je China, sai na ga wurin abin yin pocket tissue irin wannan ta pocket irin wannan. A China na ga factory ɗin da ake yin sa, sai na ce da su ina so. Su ma suka ban quotation, na dawo na sayo, suka turo Chinese ɗinsu, suka zo suka haɗa min machine ɗin nan. So wannan duk harkar kasuwanci ce, haka na shige ta, kuma alhamdulillahi Allah ya sa na samu nasara. Kuma a cikin process ɗin, as an economist, kuma na san cewa economy na Najeriya ba za ka tsaya a layi ɗaya ba, kai diversifying. Is a developing economy, economy wanda yake yanzu yake tasowa. Saboda haka in ka tsaya kan abu ɗaya, da abu ɗayan nan ya samu matsala, shikenan kuma ka shiga matsala. Saboda haka dalili na kenan na shiga abubuwa daban-daban. Saboda haka sai na ce kai, bari kuma in fara property development, in fara gidaje. So lokacin da aka yi siyasa, na yi siyasa NPN ne, amma akwai kun san Kano PRP ce ta kada mu. To amma mun ci national government. Da muka ci national government ɗin nan, har board an sa ni na Ife University Teaching Hospital, na yi member a board ɗinsu saboda ina NPN. To sannan da aka zo raba plotai na farko Abuja, inda mu ne fitattun NPN a nan, ina cikin mutane na farko da aka ba su plot a Abuja. Akwai abokinmu Rabi'u Gambo, yana nan da ransa, abokina ne sosai. Shi aka sa shi a cikin kwamiti ɗin da za a yi allocating ɗin land ɗin. Saboda haka ya tabbata an bamu. Sannan na fara gina gida. Gwamnan nan na Kano yanzu, Ganduje, duk da shi muka yi siyasan nan, ya tsaya House of Representatives, Allah bai sa ya ci ba, PRP duk ta kada mu. John Kadi yana minista na FCT, muka je da shi, muka kai shi, muka ce kai, ga yaronmu ya an kada shi a zaɓe, kuma he is well qualified, ka ɗauke shi aiki a wurin. Dalilin su zuwa ya aiki a FCDA kenan. To wannan gidan da na gina shi ne yasa aka yi min plan ɗin, shi nake ba kuɗi ya je ya gina, ya ginin, ya sa wani in-law ɗin shi ya yi design ɗin da komai. Sai dai in ya zo gari ya zo ya nuna min hoton kawai, ban taɓa zuwa ba. Aka gama ginin. Kuma da yake shi mai gaskiya ne, very meticulous, kuma ya nemi lissafin komai. Is probably gida na farko da na yi na san abin da na kashe, saboda yana duk abin yana rubutawa. Aka gama gidan nan. Yanzu haka gidan nan yana nan, in fact ‘yata ce da mijinta a gidan a Abuja. To bayan nan na zo ne wani babban property a Abuja wanda kowa ya san shi, ana kiransa Tofa House. A lokacin a Central Area kusa da National Mall, duk wanda kace Tofa House ya sani. To ni na gina shi. Kuma dalilin gina shi, Allah ya sani, ba neman filin ne ba. Classmate ɗina a secondary school, Abdullahi Kazaure, na ce masa Dambo. Shi ne yana director na land a FCT. Sai ya aiko min da form, ya ce na ji an ce ka gina residence a Abuja. To ga application na commercial, ka yi applying. Na yi, na aika masa. The next thing kurin sai aka ce da ni an ga sunan kamfani na a jarida, an ce mu je mu karɓi allocation. Na tura financial controller ɗina, ya je ya karɓa. Ya je aka nuna masa filin. Tun da ya gani zo ce da ni, ɗan kai daɗe, wannan filin fitacce ne. Layin mu ɗaya da Women Development Center, kuma yana duban National Mosque, kuma 8,000 acres aka bani, square meter, 8,000 square meters. Saboda haka tun daga nan sai ni alkawari na ce da ikon Allah sai na gina wannan gurin. Na sa aka yi design. To kuma ka san ni na yi director na bankuna da yawa. Tun da director ne ni na banki, zai yi sauƙi in shirya yadda za a yi mun financing ɗin wannan abu. Of course ni ma ina da nawa kuɗin da zan saka. Na saka rabi, banki suka bani rabi. Shi ne na gina Tofa House. Shi ne na farkon private office block a Abuja.
Na'am, ranka ya daɗe, akwai batutuwa da dama da lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da tattauna su ba.
To da kyau.
Musamman Ziyarce-ziyarce na ƙasashen waje da ka yi na samun kaman a ce kaman fasaha da ka dinga kawowa nan kana yin su a aikace.
Eh, eh, haka.
To za mu dakata a nan saboda lokaci. In sha Allahu a shirinmu na gaba za mu taɓo batutuwa kaman shin a kasuwanci ana buƙatar a dinga zuwa wurare-wurare don a ƙara samun fasaha kenan?
Eh, mun gode. Eh, ƙwarai ni shi ya buɗe min ido ai.
Na'am, sannan kuma na biyu ranka ya daɗe za mu so mu ji a ɓangaren tattalin arziki da aikace-aikace da ka yi, wane irin kasuwanci ne ya kamata yanzu mutane su runguma domin a iya samun ci gaba na arziki.
Eh, haka.
To ranka ya daɗe ayi sallama da masu kallo.
To jama'a na gode ƙwarai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.